Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Abin da ya sa dama na ce ina son ganin ka. Gani ne tun da ka fara aikin nan, ka ɗauke ƙafa daga gidan nan baka ma ɗan leƙwa balle ka zo ka gaishe mu. Kuma sannan na biyu, kaga mahaifinka ba wata sana'a yake ba banda wannan malintan da yake yi. Ya kamata idan ka ɗauki albashin nan, ka dinga zuwa kana taimaka mishi da wani abu. Ni ban ce ka bani ba, amma ya kamata shi ka riƙa zuwa kana ɗan bashi wani abu.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda bai ajiye ba ya shiga uku. Gani nan yanzu na ƙare a wajen mai lokaci. Kin ga da na yi amfani da lokaci na sai dai ni a zo a nema a wajena, da ba zan tafi ƙarƙashin wani ina bauta ba har a riƙa sa rai da abin da nake samowa. Ka je ka nema baka tsira ba, baka nema ba baka tsira ba. Ɗan abin da na tafi ina samu baya isa ta ma a albashin ma baya isa ta albashin. Ba don komai ba, kan wata ma na ci bashi, iya bashi ma ya ishe ni.
Bashi?
Ƙwarai kuwa.
Wani irin bashi? Na ga abinci ma a gidan ake baka.
To kawai abu cikina ne kawai matsalata? Matsalata kawai ta ciki ce? Jikina baya buƙatar wasu abubuwa da zan yi in inganta rayuwata in gina kaina, a kawai abinci ne matsalata. Jikina yana buƙatar abubuwa da yawa.
Ni dai kawai saboda neman albarka da nake so ka riga zuwa kana samun albarka a wajen shi sa kawai ne maka wannan magana ba don wani abu ba.
A to ni na ce ya malinta ga sana'u nan iri daban-daban da zai yi safara.
To kiwon da yake ba sana'a ba ce?
Ba ma na son zuwa gidan. Kwata-kwata Allah.
Direban hajiya. Direban hajiya huɗu. Direban hajiya huɗu.
Soke. Hudu. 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 Yar uwa, yar uwa, yar uwa rabin jiki. Eh Allah shi miki albarka. Kina ji na kin san me nake so da ke? Nawa hajiya ta baki aje a yau ce fa ne?
15,000 ce.
Alhamdulillah. To 15,000 idan muka zame biyar, muka noke, muka matse lamba, muka yi siyayyar 10, wannan 5,000 ɗin ta zama mana ribar kafa ni da ke ba mu ƙaru ba.
Wai kai baka da hankali ne? Mu cire biyar mu yi cefanen 10 kamar ya, ni ba zan iya ba gaskiya.
Kar ki mun wa'azi ma. Ni za ki nuna wa iya yi har ki mun wa'azi ki ce a matsayin halal ko haram, yanzu kuɗin duk ba haɗe su ake yi ba.
Ba zan iya ba gaskiya, ha ba dan Allah. A matsayin me in muka cire 5,000 ɗin yanzu a matsayin me muka tashi, haram muka ci ko halal?
Ruwan kashe gobara ba sai mai kyau ba ke. Ko baki gane ba?
Ni gaskiya ba zan yi sata ba, kai kullum sai ka bi ka dinga sa mutum a cikin wani hali, ni gaskiya ba zan iya ba.
Ke sata fa ba sai ka sa hannu ka ɗauka ba, a ofis ma sai a zana da biran ₦10 ki ga an ɗibi maƙudan kuɗi. Wata shari'ar sai a lahira. Allah ya sa mun mutu mu kwanta.
To ayin su barayin can ne, kai kuma barawon gida ne.
Ke bari in gaya miki, idan kina so in fahimtar da ke ko ki fahimta ko kar ki fahimta, ki ƙirga kwanakin barinki daga nan gidan. In dai ina raye ba za ki zauna lafiya ba a rayuwa, tunda ba za ki bi ƙudurina ba. Shige mu je.
Tunda ba lahira za ka hana ni zuwa ba ai shi.
Dan can ɗin ma za ki je. Sha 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 duk abin da za a zo da ke kin fi kowa.
Ni ne kai.
Kin fi kowa sai ido kwala kwala. Udu udu kamar ke kika raɗa min suna da an yi magana udu udu bai kamata ba, gaskiya udu bai kamata ba. Yana lalata suna.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.